Gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, ya rattaba hannu kan kasafin shekarar 2025 da ke tafe, da yawansu ya haura naira biliyan 790 don ya zama doka. Sanata Uba Sani ya matuƙar gode wa 'yan majalisun dokokin jihar bisa jajircewa da samar da cikakken goyon baya ciyar da jihar gaba, musamman a siyasa da bambancin jam'iyyu, tare da saka ci gaban jihar a gaba.
I can say we're really proud of you that we have the best House of Assembly in the whole of
Ina matuƙar alfahari da ku. Mu a nan jihar Kaduna muna da mafi nagartan majalisa a dukkan arewacin Najeriya. Dalilin da yasa na ce muna da mafi nagartan majalisa, idan ka kalli majalisar, za ka ga akwai 'yan jam'iyyar APC da PDP, amma zan iya cewa duk da haka sun ajiye bambance-bambancen siyasa, sun mayar da hankali kan ci gaban gudanarwar gwamnati. A gare ni wannan babban abin yabawa.
For me, it's highly commendable.
Bayan da Sanata Uba Sani ya gabatar da kasafin a zauren majalisar makonnin da suka gabata, 'yan majalisun dokokin sun yi wa kasafin dubo na tsanaki gabanin gayyatar hukumomi da ma'aikatan gwamnati don kare kuɗaɗen da kasafin ya ware musu kafin amincewa da shi. Taken kasafin na bana shine kawo cikakken ci gaba kusa da al'umma da haɓaka yankunan karkara. Kasafin ya ware kashi 70 cikin 100 a fannin manyan ayyuka da kashi 30 a ɓangaren ayyukan yau da kullum, musamman albashi. Kasafin zai mayar da hankali 100% kan kuɗaɗen haraji a maimakon ciyo bashi. Daga gidan gwamnatin jihar Kaduna, Shaibu Abdullahi, Demokuraɗiyya TV.